والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يوم المؤمنين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ba mu ikon ganin wannan lokaci ya tsara mu a wannan majalisi mai tarin albarka a wannan rana ta Lahadi, huɗu kenan ko 4 ga watan Zulhijja bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, 3 ga watan Zulhijja bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara ta 1440, wacce ta daidai da 4 ga watan 8 ta miladiyya 2019. Za mu zauna a wannan majalisi mai tarin albarka don tattaunawa a kan babban ibada da muke ciki da wannan ni'ima da Allah ya ba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam irin ta watan ibada a wannan kwanaki guda 10. Na farko dai shi idan aka ce an shiga wannan kwanuka guda 10 su ne asharatul awwal na Zulhijja, suna da fadla a wajen Allah fiye da kowace kwanuka, domin Allah saboda mahimmancin su har yayi rantsuwa da su. Allah yana gaya mana wa fajr wa layalin ashr. Allah ya yi rantsuwa da lokacin alfijir, ya yi rantsuwa da kwanuka 10. Malaman tafsiri ko jumhurul mufassirin sun tafi akan cewa wannan kwanuka na farkon Zulhijja zuwa 10 ga wata na ranar sallah shine kwanukan da Allah ke rantsuwa da shi. An samu wannan fahimtar daga sahabban Annabi Muhammad da dama, daga cikin kuma tabi'ai zuwa magabata na ƙwarai. Bal har malamanmu ma sun kai ma suna ganin to da wannan kwana 10 na wannan kwanakin da kwana 10 kuma na watan Ramadan, wai wanne ne ya fi fifiko? Babban shekun musulunci Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah ya tattauna wannan matsalan bin basata sosai, har inda yake ganin to idan an ce a goman ƙarshe na azumin Ramadan akwai Lailatul Qadari khairun min alf shahr, to shi ma a wannan goman akwai ranar Arafa, rana ce wanda Allah bai rana irin ta ba. Kuma yanda ake buƙatar a yawaita ibadu da kulawa da zikirorin Allah da shauransu, shi ma haka ake buƙata a wannan. Bal saboda nuna mahimmancin waɗannan kwanuka guda 10 da irin yadda ake so a yawaita ibada a ciki, sai da Allah ya shar'anta mana wani nau'in ibada ta daban, shi ta ce yin zikirori bayan waɗannan kwana 10, wanda ya tabbata da Annabi sallallahu alaihi wa sallam duk lokacin da aka yi irin wannan, zuwa Allah sallallahu alaihi wa sallam yakan ɗau zikiri tun daga farkon alfijir na ranar Arafa, duk in an gama sallah sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam sai ya yi waɗannan zikirorin kafin ya karanta azkar. Bi ma'ana kafin ya karanta bayan ya yi astaghfirullah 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 guda uku, daga cewa assalamu alaikum sai ya kama karanta wannan Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah Allahu akbar Allahu akbar walillahi alhamd, sai ya maimaita shi sau uku, kuma tare ake faɗi gaba ɗaya masallacin. Idan kuma ba a samu wanda ya iya wannan ba, sai a iya samun wani daga cikin babu yana faɗi ana amsawa ja'i. Imamu Shafi'i Allah ya ƙara masa yadda shi ne ya kawo a lokacin shi ya ga mutanen Misra sun ruwaito wannan suna gaye nan in aka ce Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar wa Allahu akbar Allahu akbar walillahi alhamd, sai a kama nasara abda wa hazzaba al-ahzaba wahda la ilaha illa Allah la na'budu illa iyyah wa la nushrika bihi shay'a lahu ad-din mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-mushrikun Allahumma ka haka za su dinga karanta addu'o'i. Imam Shafi'i ya ce la ba'sa da wannan zikiri.
Ita kusan idan kana cikin ƙasar Misra aka ce an wayi gari ranar babban sallah, to in dai ba kurma ne Allah ya halarci mutum ba, amma gaba ɗaya ƙasar zikiri ake barkewa da shi. Za ka ji ko ta ina tun daga gama sallah za ka dinga ji har zuwa liman ya zo ya tsaya, kuma duk bayan sallan hamsu salawat sai ka dinga jin irin wannan. Wannan abu ne mai mahimmanci a yawan ambatan Allah a wannan, ya kamata mu kula da shi, kada ya zama na kawai a'a ana yi ne a sallah ka tashi ka tafi. A'a, ana so mutum ya dinga yin wannan tun daga ulluwan alfijir zuwa ranar sallah, zuwa ranar yawon sallah na biyu ina hamsu salawat din, zuwa ranar hawan daushe kafin rana ta faɗa bayan la'asar shi ke. Ina fatan an fahimta. To ya kamata muri da ciwon. Haka nan kuma a wannan kwanuka na guda 10, bayan Allah da suka gabata sun kasance suna yawaita ibada. Akwai wanda sukan hana kansu sukuni saboda yawan sauke alƙur'ani, karanta alƙur'ani, wasu istighfari, wasu salati ga annabi, wasu sadaka, wasu aikin alkhairi, wasu taimako, wasu duk abubuwa da ka sani na aikin lada akan yi shi a wannan kwanuka ba ci ba gani don samun neman yardar Allah. Ina fatan akwai to ya kamata mu gane wannan ranaku suna da girma a wajen Allah. Domin ranaku ne Allah ya yi rantsuwa da su. Duk abin da ko Allah ya rantsuwa da shi zaka ga akwai muhimmanci a gare shi. To wannan ranakun domin baitan muhimmancin su Allah ya rantsuwa da su sai da ya kara gaya. Wasu ma fi ayyamin ma'dudat. Ku yawaita ambatan Allah a cikin wasu kwanuka ƙididdigaggu. Malamai suna cewa wannan su ne wannan kwanuka. Ana son mutum yawaita ɗaukar Allah da zikirorin Allah da shauransu kamar yadda Qur'ani ya nuna. Kamar yadda kuma aka samu daga sahabban sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam suna yawaita ambatan Allah, kuma ba suna yi ba ne wai a koyi, a'a. An samu sayyidina Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda, idan ya je mai da mata ya zauna sautin shi ake gane ashe Abu Hurairah ya zo. Buɗe murya yake yi da ambatan Allah. Sai na Abdullahi Ibn Umar, Allah ya kara masa yarda, shi hainikan rinka zuwa cikin kasuwa sai mutane sun shiga da kawai sai a ji ya kashe murya ya yi zikiri, ya zama irin babban zaki mutane sai su amsa ambatan Allah. Saboda menene? Ranaku ne na daban, ba a san mumini ne suka ci da su, mace ce ko namiji, yaro ne ko babba, kowa ya bakin gwargwadon shi. Allah daga ciki a wannan ranaku guda 10 akwai azumi. Azumi wanda shin ayi na kwana 10 ko a'a ayi ranar Arafa ne, shine abin da ya inganta ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, shine manzon Allah ya faɗi ayi azumin ranar Arfa, ya faɗaitar da al'ummarsa akan faslan azumin ranar Arfa. Amma ba a samu hadisi sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ku azumci wa'annan kwanaki guda 10 ba. Ina fatan an fahimta. Shi yasa dan bawa ya ce misali shi ba zai azumi ba, zai ta aikin alkhairi ne, amma ranar Arfa zai yi azumi, ya yi abu mai kyau, ya yi koyi da annabi. To wanda kuma zai ce a'a shi zai yi azumin kwana 10 ne, to wannan ya fi babin ijtihadi. Wasu malaman da dama daga cikin malaman musulunci sun ce ba za a yi ba, domin manzon Allah bai yi ba. Amma irin su Imamu Nawawi, Allah ya kara musu yarda, sun ce din babi aikin alkhairi ne, babu laifi dan mutum ya ce bari ne. Ba kuma za ka gan shi ka ce bid'a ba, a ba a ce mai irin wannan bid'a, domin abu ne addini ne, alkhairi ne, kuma lokutan alkhairi ne aka yawaita shi. Kuma shi azumi jumlatan ɗin shi ai ba bid'a ba ne a musulunci. Ga Ramadana, ga azumin Alhamis da Juma'a, Alhamis da Litini, ga kayi nan nau'o'i na azumi daban-daban wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗaitar, ga na Ashura, Tasu'a, Ashura da kyawun irin waɗannan. Ina fatan mun fahimta. To idan mutum ya yi wannan babu laifi, abu ne mai kyau, amma dai in ya taƙaita ya ce shi na ranar Arfa kawai zai yi wannan ya. Dan bai wasu malaman ma suna ganin ga mai hankali mumini mai imani wannan ranar Arfa ma kaman wajibi. Akwai.
Wanda suka ga sunna ce mu'akkada jiddan. Yasa sai kaga malamai sukan aibanta mutumin da baya son yin azumin ranar Arfa. Gashi dai ba wajibi ba ne, amma da yake manzo Allah ya kwaɗaitar kuma yayi, sai ya zama na malamai suna ƙarfafa shi. Ina fatan an fahimta. To wannan shine a waɗannan kwanaki ko idan aka kai ma ranar sallah, mun yi bayani akan yadda sallan idi yake da yadda ake gabatar da shi. Duk da ba mu faɗi menene dalilin Alƙur'ani ba, misali, ko mashru'iyya na, ko mu ce mun yi bayani akan shi, layya ne ba mu ɗauka mun yi wannan. Layya yana daga cikin wani abu ne, bautan Allah ne wanda sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ayan Qur'ani ya tabbata da shi da sunnan sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Na farko dai, ita kalman ana kiranta udhiyya, udhiyatu, al-udhiyatu bi dammi al-hamza ya halatta, ko ka kira ta idhiyatu bi kasri al-hamza, jaiz fil lugha, ko kuma ka kira hamzan ma, hasbul hamza, ka kira ta mai dhahiyya, dhahiyatu. Duka wannan sunan ita wannan ibadan. Amma a wajen malaman shari'a, wani jini ne da ake yankawa ana zubar da shi don neman yardan Allah shi kaɗai, ba wani ba. Ba an yi ba ne ko duk an karanta wata sura a ce a yanka ta, a'a, ba shi. An yi ne ba a yi yin niyan wannan abin ba sai dan neman yardan Allah. Ina fatan an fahimta wannan. Duk da malamai sun yi mishi ta'arifi daban-daban, amma dai wannan kusan shi ne a abin da ya fi shahara a wajen malaman musulunci. Allah to menene dalilin layya a Alƙur'ani? Awwala, a Alƙur'ani layya ta zo a cikin Alƙur'ani a cikin suratul Kautsar, inda Allah yana yake ce ma Annabi Muhammad: "Fasalli li rabbika wanhar." Ya Rasulullah, bayan kayi sallan idi, wanhar, ka yanka abin layyanka. Ina fatan an bayyana. Mafi yawancin a'immatul ulama, ahlul ilm, dukansu sun fassara cewa wannan sallan da ake nufi a inna a'tainaka kautsara, Allah yana magana ne akan sallan idi. Baitan Annabi Muhammad ya gama sallan idi, to yanka abin yankan shi ne. Allah to a sunna muna da shi ƙwarai kuwa alaga su. Imam Bukhari da Imam Muslim sun ruwaito hadisi daga Sayyidina Anas bin Malik, Allah ya kara masa yarda, ya ce: "Sahha Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam bi kabshaini amlahaini akranain ذبحهما بيده وسمى وكبر ووضع رجله على صفاحها." Anas bin Malik ya tabbata a gare shi ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam na gan shi yayi layya bi kabshaini, da raguna guda biyu, kuma amlahaini, ragunan nan wato ciko ba karmazansu ba, wanda suka kiwatu, sannan akranai, dukansu suna da ƙaho. Kaga ba da na mace kenan manzon Allah ya ba. Yace da gani na gan shi da hannun shi manzon Allah ya yanka su, ya yanka su. Yace sannan da ya zo yankan me yayi? Yace samma, manzon Allah ya ce bismillah, wa kabbara, ya ce wallahu akbar, bismillah wallahu akbar, sannan ya yanka. Allah ya ce baitan ya yi haka, ya ce wa wata rijlahu ala safahatiha, sai na ga ya sanya kafansa, manzo Allah ya ɗora akan wuyan dabban domin ya ji daɗin yanka shi nan da nan, saboda kada dabban ya sha wahala. Kenan har irin take wuyan nan da ake yi, koyi da sayyidina Rasulullahi. Ina fatan mun fahimta wannan koyi da Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Allah to idan muka duba wannan kenan. Allah to a wajen malaman ijma'in malamai fa, ajma'atul umma wa man yuqtad bihi min almuslimin, sun yi ittifaqi akan cewa lallai yin layya abu ne wanda addinin musulunci ya tabbatar da shi.
Ya tabbatar da shi akan cewa a yi layya. Ba a samu malamin da ya zo ya kore ya ce a layya ba bautan Allah ba ne, ba ibada ba ne, ba addinin musulunci ba. A min ladun sahaba ila yaumin nasa, ga wanda aka fahimci cewa malami ne ana rukun addini a gare shi, to sun tabbatar da cewa layya bautan Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan mashru'iyya ce. Allah, to menene hukuncin layya a musulunci? Hukuncin layya a musulunci malamai sun yi saɓani. Duk da a ɗan baya can inda a zatu bin Malik Allah ya ƙara masa yarda yake gaya mana yadda manzon Allah ya yi layyansa, ya faɗi har da yadda ya yanka. A wani riwayan sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam bayan ya zo zai yankan cewa yayi Allahumma taqabbal min Muhammadin wa ali Muhammadin wa min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Manzo Allah a yankan shi da ya zo zai kai annabi na son mu bayin Allah mu so sayyidina Rasulullah da ya zo zai wannan ce Allah na yi yankan nan ka karɓa daga gare ni, daga zuriyan gidana, Allah ga dukkan al'umma na ma na yi musu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi maka layya ko baka yi ba, amma wancan man ka zamo mai bin sayyiduna Rasulullah, mai bin shari'ansa, Qur'ani sau da kafa, hadisansa, abin da malamai suka ɗabbaka mana ya zama na ɗabbaka shi kake yi, kai ne haƙiƙan masoyin Annabi Muhammad. Babu soyayya irin yanda ka ji kana san Annabi Muhammad ga dukkan abin da ya yi, kana san shari'an shi, kana san ka gane shari'an, ka ɗauke ta ka yaɗa ta irin yadda manzon Allah ya yi alfahari. To wannan shine haƙiƙanin masoyi, shine wanda manzon Allah zai alfahari da shi. Amma ba kai da'awan soyayya ba, baka san kawai ba a addinin shi, kai ta yin abu wanda ma yana wasu ababen ma wa iyazu billah against shi kanshi addinin da Annabi Muhammad, kuma kana zaton soyayya. Baiwan Allah Sufiya Rabi'atul Adawiyya ta ce baya taɓa zama soyayya ba. Ta'sil ilaha wa anta tashabu hubbahu, hadha li amrika fil qiyas badi'u, law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Allah kaga ta biyayya a fadar Annabi ta ce a'a, bai taɓa yiwuwa ka saba ma dokan Allah, ka saba ma shari'an Allah, sannan kai zaton kuma wai kana son Annabi Muhammad, kana son Allah, ce baya yiwuwa. In kana son abu baka iya saba ba. Ta ce haka in kana son sayyidina Rasulullah baka iya taka shari'an shi, baka iya saba ma. Ya ce domin law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, da soyayyen da kake ma Annabi Muhammad na gaskiya ne, ko soyayyen da kake ma Allah, to akan hanyar biyayyen shi dodar nan za a same ka. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u, lallai mai soyayya inda gaske yake ga abin soyayyen shi to biyayya ne kawai, biyayya ne. Kisa sabon Annabi Muhammad suka fi kowa, su da sun ga manzon Allah ya yi abu ba sa tambaya wai ya Rasulullahi wannan faradi ne ko ba ruwansu da wajibi da faradi da mustahabbi duk babansu ɗaya, annabi ya yi mu yi kawai, ko sun gane ko ba su gane ba suka aikata. Ina fatan mun fahimta. To kaga sayyiduna Rasulullah ya yi wannan, to hikima wancan kenan. To me yasa a shari'a an samu daga sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku inganta abin layyanku, sawfa yakunu lakum yawmal qiyamati matiyatan. Yanzu Allah ce in kuka inganta abin layyanku, wata rana ranar tashin alkiyama za ku zo inda za a keta sirati mai tsanani, wannan abin layyan naka sai ya zamo maka shine abin hawan ka ya wuce da kai. Shi yasa ake buƙatar a inganta abin da za a yi layya, kada a yi layya da abin da yake da rauni ko irin wanda yake da ciwo ko wanda yake da wannan. Me yasa? Saboda wancan albishirin da manzon Allah ya idan ka inganta shi ranar tashin alkiyama zai zo maka da irin wannan kyakkyawan sifa, sai ya zamo shi ne abin da zai ketara da kai sirati. Allah ka ba mu iko. Sannan ya zo daga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, idan mutum ya layya Allah yakan bashi lada daga dukkan nau'in gashin wannan dabba, sai Allah ya bashi lada iya adadin wannan. A wani riwayar ma cewa aka ya ma fi wannan. Ke sa hadisin Ummu Salama, Allah ya kara mata yarda, Ummul Mu'minin, da ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda zai layya to ya dakata daga yin aski da aske wannan a yanke kumba da sauransu zuwa ya layyan. Ce saboda menene? Idan ya sauka ya cire wannan, akwai lada da Allah yake bayarwa shi kuma adadin ga wanda ya layya, gadadin wa'annan gashin jikin shi da duk abin da ke jikin shi. Amma Ummul mu'minina Aisha, wannan gaba ɗaya in ba mazhaban Imam Ahmad ba, ba inda suka ce wajibi ne wanda zai layya sai haka. Imam Ahmad ne kadai, malamai kuma sun kaurace ma wannan. Domin me? Ummul mu'minina Aisha, Allah ya kara mata yarda, cewa ta yi a'a, Ummu Salama ba ta fahimci wannan ba. Me yasa? Manzo Allah yana magana ne da mutanen Madina. Mutanen Madina suna ɗaukan haramin su daga ina ne? Daga nan inda suke. Da sun zo miƙatun su daga nan za su ɗauka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu a'a, kan ku yi wannan. Yana magana da mahajjata ne, ba masu layya ba. Domin me yasa Ummul mu'minin Aisha ce dalili kuwa, ya za a yi a ce an halasta ma mai layya sai amfani da turare, an halasta mishi mata, sai a ce kawai aski ne da wannan? Ai mai aikin haji shine aka haramta mishi turare, mata, aske gashin shi da shauransu, da cire kumba. Bal in yayi ma wani sai yayi fidiya, sai ya zubar da jini. Ta ce wannan an sifanta shi ne, in kin lura da kyau za ki ga yana magana da alhazan Madina ne. Tun daga hadisin a Sahihu Muslim. Ina fata an fahimta. Shi yasa malamai irin mazhaban Imam Malik da sauransu, a'a, kawai aka tafi min babin ibaha, bi ma'ana ko ka yi ko ka aske gashin ka, ko ka bashi, ko ka aske kumban ka, ko ka yi wannan, duk ɗaya ne. Ina fatan an fahimta, lura da fahimtar Ummul mu'minin Aisha, Allah ya kara masa. Ina fatan mun fahimta. Kaga ashe lada la layya abu ne mai lada mai albarka a cikin al'umma ga wanda Allah ya bashi iko yayi. To a wajen malamai suka ce idan la suna haƙiƙa kenan ko? Haƙiƙa in ya haɗu da mene? Ba haƙiƙa ba, ba haƙiƙa. Yawwa, idan suna yanka abin suna sai ya haɗu maka ga yaranka, ga shi, ga kuma layya, wanne ne za a yi, wanne ya fi ƙarfi? A wajen malaman shari'a suka ce layya ya fi shi ƙarfi. An so kai layya, alabashi daga baya sai Allah ya baka iko kai wancan. Domin shi yaro a iya yin mishi mustahabbi ne a yanka mishi hakika a ranar 7, kamar yadda ya tabbata ga sunnan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Idan aka yi bayan wannan duka ja'iz, ya halasta a shari'a. Amma layya tana da limit. Idan aka ce yau ranar idi ne, ja'iz. Rana na biyu, rana na uku, daga ranar nan ba a ƙara yi. Daga wannan ranar layya ya ƙare. Sannan kuma tana da lokaci. Duk wanda ya yanka abin layyan shi kafin bullowar alfijir bai inganta ba, ko kafin ai sallah. Me yasa? Saboda hadisin sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man dhahha qabla an yusalliya falyaqud makanaha al-ukhra wa man lam yadhbah falyadhbah. Hadisin Abu Sufyan. Yanzu Allah ya ce duk wanda ya yanka abin layyansa kafin ya sallan idi, yanzu Allah ya ce ya nemo wata makwafinta. Wanda ko bai riga ya yanka ba, to ya yanka ta bayan ya yi sallah, bayan liman ya yi nashi yanka. Ina fata an fahimta. To a wajen malamai da dama dai sun tafi akan cewa layya ita hukuncinta a shari'a sunna ce mai ƙarfi, duk da wasu malaman suna cewa a wajiba ce, domin suna ruwaito hadisin da manzo Allah ya ce duk wanda ya samu dama mawadaci ya layya bai layya ba, to kan ma ya kusanto mana masallatan. Amma wannan yana da rauni. Abin da ya fi inganta shine layya yin shi sunna ne. Allah to da me ake layya? Ana layya ne a shari'a da abubuwa kamar haka.
Alƙur'ani ya ce liyadhkuru smallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am. To menene an'am? Shine akwai raƙumi, akwai saniya, akwai tinkiya, akwai jan akuya. Waɗannan guda huɗu ana kiransu al'an'am, da su ake yi. Wannan shine fahimtar mafi yawan malaman musulunci akan wanda abin da Allah ya sharfanta waɗannan. Shine fahimtar irin su Imamu Auza'i, irin su Laisu bin Sa'ad, irin masu da yawa daga cikin mazhaban Imam Malik sauransu. Shine jumhurin a'immatul muslimin suka tafi akai. Allah. Amma Ibn Munzir, Allah ya kara masa yarda, ya ruwaito daga babban malami Al-Hasan bin Salih, ya ce ya halatta a iya yin layyama da saniyan dauji, baqaratul wahsh, watan saniya na dauji. Ina jin akwai ta ko? Saniya na dauji. To ya ce a iya yi, lura da cewa a'a ita ma dabba ce da take da kama da waɗannan kuma ana ci. Allah. Dawud bin Ali az-Zahiri, mai babban malamin nan mai mazhaban zahiriya gaba ɗaya, shi kuma yana kullo ya ce a ai ba ga wannan ba, shi ma ya ƙara tabbatar da cewa a iya yin layyaɗe da baƙaratul Wahshi, watan saniyan dauji a iya yi. Da almajirin shi ya zo, Shekul Islam Ibn Hazm az-Zahiri rahimahullah, a cikin mahalla nasa ya ce a'a, ai duk dabban da yake da ƙafa huɗu in dai ana ci, ya ce a iya yin layya da shi a mazhaban zahiriya. Ina ba ta fahimta, in dai yana da ƙafa huɗu to za a iya yin layya da shi. Kai shi ya tafi ma Ibn Hazm az-Zahiri rahimahullah ya ce kai in bai gagara hadda tsuntsu ma a iya yi. Ibn Hazm az-Zahiri hadda tsuntsu ya ce tsuntsu ma sai a iya kamawa a yi da shi. Allah, mene dalilin ka? Yace saboda ina da asar guda ɗaya. Mai Musannaf na Abdurrazzaq ya ruwaito asar daga Sayyidina Bilal ibn Abi Rabah al-Habashi, babban sahabin Annabi Muhammad mai kiran sallah, yana cewa ma kuntu ubali in dahaitu bidikin. Bilal ya ce kai ni ba ruwana, in ko zakara na samu sai in layyana shi. In ji Sayyiduna Bilal ya ce, Sayyiduna Bilal ya ce ko zakara na samu sai in layyana shi. In na nema duk shauran ba su samu ba, to in na samu zakara sai in tafi da shi. Ya ce kuma ban samu wani daga cikin sahabbai da ya ce man kai Bilal ya zaka ce zaka yi da zakara ba. Kaga ashe ba malamanmu ko iyayenmu da kakanni da zaka ji wani lokaci suna faɗin irin abubuwan nan, sai ga yana da ƙanshin nafsi, sai ga an ce layya ai ko da shekararren zakara ne. Ba ka jin da tsofaffi, duk wanda ya zauna tsofaffi zaka ga ana wani. To kaga Allah ya saka musu da alkhairi. Wallahi ashe karatu ne suke bamu mai girma. Ashe ban taɓa cin karo da ban san wannan karatu ba ne sai da ido na ya kai ga wannan, nace masha Allah. Ka gani? Ashe haddin sai kararren zakara ma a fahimtar mazhaban zahiriya sai ka yanka shi Allah ga kuma. To sai dai kuma idan shi layya an ce ka raba kai sadaka, to idan masu sadaka ban sadaka suka zo, to nan ne kuma za a yi ta. Ga abin layyan naka a cikin kwanan sha, ga su sun yi layi. To kaga anan ne za a yi wannan. Ina ba ta an fahimta. To amma dai wannan asar din da shi Ibn Hazm yayi wannan da shi gaskiya malaman hadisi sun inganta shi, ba su ce yana da matsala. Wannan fahimtar sani. Amma mafi ingancin fahimta alayya shine a yi da wancan abin da ayan Qur'ani ya nassanta. Liyadhkuru smallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Watan ayi layya in za a yi da raƙumi da saniya da rago da jar akuya kuma mazajensu. Ina fatan an fahimta. Allah, kaga wannan kenan. A to idan muka zo a jeransu kuma, ga ka da raƙumi, ga ka da saniya, ga ka da rago, ga ka da bunsuru, Wanne ne za ka yi layya da shi? Wanne ne shari'a ta fi so? Jumhurul a'imma min ladun Imamu Ahmad, Abu Hanifa, Imamu Shafi'i da shauransu sun tafi akan cewa raƙumi za a fara gabatarwa, sannan saniya, sannan rago, sannan kasuwa bunsuru. Amma Imamu Malik da makarantansa suka ce a'a, sai an bambanta. Mene dalili? Suka ce Allah, ai dalili mu muna ganin a fara da rago, sai ya biyo shi mene saniya, sai raƙumi, sai a ƙare da wancan mene sunan shi bunsuru. Mene dalilin waɗancan da suka ce? Waɗancan suka ce ba ku gani ba ne hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo yana magana, man gada ila jumu'ati faka annama qarraba badnatan. Ba ku ga manzo Allah yana cewa duk wanda ya jijjibi ya je masallacin juma'a da wuri, Allah zai ba shi lada sakankwacin yayi da katuwar raƙuma ba? Ashe raƙuma aka fi gabatarwa. Da wanda ya je kuma bayan wannan za a ba shi faka annama qarraba bakaratan, wanda ya je bayan shi kuma kaman saniya, to wanda ya je bayan shi kamar rago, wanda ya je bayan shi har sai an dawo kan kwai. Sai to ka gani wancan aka gabatar. Ma Imam malaman mazhabin Malikiya suka ce ba abin da ake nufi ba ke. Idan ana magana a wajen hadaya ne, to aukin nama ake nema, sai a gabatar da raƙumi da saniya. Amma shi layya ai daɗin nama ake nema. Ba ku gani ba ne? Shin manzo Allah bai ga raƙuma da saniya da wannan ba ne? Kuna da inda ya layya da waɗannan? A'a. Hadisin Anas bin Malik ya ce zaha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam bi kabshaini amlahaini aqranai. Ya ce manzo Allah ya yi layya ne da mene? Raguna guda biyu ƙosassu masu kyau. Da ce to ashe manzo Allah ya gabatar da wannan, ya nuna mana ashe naman layya ana bin daɗi ne. Mazhaban Malikiya ta ƙara cewa Allah, Annabi Ibrahim da ya zo zai fanshi Annabi Ismail da za a yanka shi, da me aka yi fansan shi? Ayar suratul Saffat, wa fadainahu bi dhibhin azim. Menene dhibhun azim? Al-kabsh, rago. Kace ka gani da rago aka fanshe shi wajen layya. Ina fata an fahimta. To a nan ne kusan gaskiya malamai sun jinjina dalilan mazhaban Imam Malik akan cewa idan ana maganar layya to daɗin nama ake so. Idan ko ana maganar wajen hadaya a aikin hajji ne, to yawan naman ake buƙata. Saboda idan an ga an tashi fa atimul ba'is al faqir ɗin nan da Allah ke cewa a ɗauka a kai, shi yasa za ga suna kai har ƙasashen musulmi, a kai kaza, a kai kaza, a kai kaza, ƙasashe iri iri, saboda ya musu yawa wanda aka bari a ƙasar, sai a gyara shi, a busar da shi, a kwasa duk a kai ƙasashen musulmi. Kaga ciyarwa ake buƙata da yawa, nan kuma daɗin naman ake buƙata. Shi yasa za mu zo inda idan kai layyan kai ya za ka yi da shi? Ana buƙata ne layyan rabawa uku ake. Kashi na farko na iyalin wanda ya layyan, kashi na biyu na mazumuntan wanda ya layya ya ɗauka ya ba su, kashi na uku a baiwa fakirai da miskinai. Abinda ake malayya kenan. Ba a yin layya ka tara abinka gaba ɗaya a ɗaki. In ka yi haka layyanka ta yi, amma ka muzanta, baka kuma yi amfani da sunan Annabi Muhammad. Manzo Allah haka ya nuna ma al'umma za su. Ina fatan an fahimta. Sannan layya ba a sai da komi a cikin shi, ba a sai da fatansa, ba a sai da wani abu nasa, kuma ba a yarda ba ka ɗauko mahauci mai gyaran dabban ya gyara ka ce za ka biya shi da naman layya, bai halarta ba a shari'a. Ka je ka kira shi ka ce ya zo ya maka, amma kuɗin aikin shi bari ka bashi da nama ne na layyan, bai halarta ba a shari'a. Idan ka bashi nama sai dai ya zamo sadaka ne. Ina fata an fahimta. To duk waɗannan abubuwan ya kamata al'umma mu gane, mu gyara shi, mu zamo kuma in za mu yi layyan ya zamo akwai kyakkyawan taujihi da yadda sunan ya daidai da sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yasa Malamai suka tafi akan matsaloli har wajen yanka. Abinda ake buƙata, an riga mun karanto hadisi manzo Allah da ya faɗi bismillahi wallahu akbar, ko kuma in ka faɗi bismillahi wallahu akbar ka ce rabbana taqabbal minna, kamar yadda manzo Allah ya ce taka Allahumma taqabbal min Muhammadin wa ali Muhammad wa umma min ummati Muhammad. Ina fatan an fahimta. In ka faɗi wannan yayi. In so samu ne, me layya ya yanka abin shi da hannunsa shi aka fi so, domin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da hannun shi yayi. A hadisin Ummul mu'minin Aisha ma da ya inganta, ce mata yayi maza ki ɗauko mun wuka. Ta je ta ɗauko wukan, ya ce wasa ta a dutse. Ta ce na wasa, na wasa, na wasa, sannan na zo na kawo masa, daga ya ɗauki dabban ya kwantar da shi ya danna kanshi, sannan manzon Allah ya yanka. Akwai dan yamma da manzon Allah ya zo ya zai yanka dabban, ya dinga kewaye kewaye, sai da ya juya inda ya juya, sai manzon Allah ya yanka ta dan sai ya ce wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal ard. Sannan ya faɗa wa ma ana minal mushriki. Duk ta inda ya juya manzo Allah sai ya faɗi, duk inda ya juya dai na yi ma Allah subhanahu wa ta'ala ne wannan yanka. Ina fatan an bayyana. To kenan kaga ko da ka samu kila wani kila ce ba gabas sai kalla ba ya yanka, layyan shi ta yi. Ina fatan an fahimta. Allah wannan to matsalar da za mu karkare ga layya, misali da za a zo a ce ga wane ya siyo, Malam Mahmud ya dawo da shi kila daga Kano ne, ga ragon layyan shi ya zo ya ije, kawai sai aka wayi gari da safe an dawo idi, kai da Allah a zo, kila an zo da wanda zai gyara ragon layya, sai aka ga ragon layya ya gudu. Aka neme shi, aka neme shi, aka rasa. Ba ya yi himma ba, kuma ga shi himma ta haɗu da niyya kuma ta haɗu da aiki. To a nan layya ta karaya gare shi, amma ba ramuwanta ba shi a kan shi, domin sunna ce ba wajiba ba ce. Da wajiba ce sai a ce sai ya nemo wani, amma ya haɗu da ga niyyar ga himmantuwa, Allah zai ba shi lada, amma shari'a ba za ta buƙaci cewa sai Malam Mahmud ya dawo ya ƙara bai da wannan layya. Ina fatan an fahimta. Wannan shine ɗan abubuwan da muka so mu ɗan faɗakar da kanmu akan abin da ya shafi layya. Sai abin da ya